Ina masu yawan tambaya su riƙa cewa, to yanzu malam, in ka ce Ƙur'ani kaɗai, Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah suna ashara shaharan fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Sai su ce to yanzu tunda an ce minha arba'atun hurum, akwai huɗu masu alfarma a cikin watanni 12, to waɗanne watannin ne masu alfarma? Kawo mana su a Alƙur'ani. Ko ba haka ba? Ko kuma a ce to yanzu su watannin 14, ina suna 12 kai, ina sunayensu yake cikin Ƙur'ani? Ina fata an gane. Shi mi yake so? So yake gaya ma Ƙur'ani ya kasa, ba su cikin Ƙur'ani littafin Allah sai littafin wani. Saurara ka ji, baka iya ganin komi cikin Ƙur'ani saboda baka yadda Ƙur'anin na da komi ba. To saurari ga amsa ka yau. Yace inna iddata shuhuri. Shin me ake nufi da iddata? Ilga. Bai ce ma inna asma'a shuhuri ba, bai ce ma sunayen watanni ba, ce ma ye iddata shuhuri, ƙididdiga na adadin watanni, inda Allahi, a wurin Allah. Sai ce isna ashara shaharan, watanni 12 ne, fi kitabillah, a cikin littafin Allah. Kuma baka san wani abu da Alkur'ani ya gwada maka mu'jiza ba. Shi wannan kalmar shaharu da aka ce shaharu ɗin nan 12 ne, ai ka san shi shaharu daban, ai kamar daban ko? Kamar shine wannan ƙwarar wata din mai yin haske. A shaharu kuma adadin kwanakin da ke cikin kowane wata, kamar ka ce man sati. Shi sati yana nufin kwanaki 7 da ke cikin wannan sati, shi ake kira da sati, ko ba haka ba ne? To haka shi ma asharu yana nufin adadin wannan kwanakin da ke cikin wannan watan. Shi yasa alkamar shi kwara ɗaya ne, shi ne yake sirancewa ya dawo ya ƙara girma, ya sirance ya ƙara girma. Don haka shi ba a taɓa yin jam'in shi ma a ce ma ƙumur ko a kamar ba.
Gaskiya ne.
Shi kawai kamar ne jam'in shi, kawai bai da wani jam'i. Amma shi asharu ana mai jam'i da ashhur, ana mai jam'i kuma da shuhur. To shi wannan kalma ta asharu mufradi ya zo ma a sigan mufrad da Allah ya ce guda 12 ne, to kuma sau 12n daidai ya zo cikin Ƙur'ani.
Allahu akbar.
Daidai wa daida. In dai kalmar shahar ce ta wata, na farko ƙirga, akwai shaharu Ramadana. Kaga shaharu ne, ai ba jam'i ba ne. To akwai faman shahida minkum shahara, kaga ai mufradi ne ko? Akwai ash-shahrul haramu, akwai yas'alunaka ani shahril harami, akwai wala shahrul harama, akwai qiyamal linnasi wa shahrul harama, sai isna ashara shaharan da muka faɗi yanzu, akwai guduha shaharun, sai warawahuha shaharun, sai wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shaharan ko? Sai aka ce maka lailatul qadri khairun min alfi shaharin. Wato da aka yi maka su ƙwara 12 ɗin nan, da ya zo kuma ya yi maka mufradi jam'in shi kuma sai da ya jam'i jam'i da tasniyar shi da jam'i ƙwara tara ya, amma ya yi maka wannan ƙwara ɗaya ɗaya kawai, da ya yi maka ƙwara 12 sai ya gama. Domin da ya ce ma alhajju ashhurun ma'alumar, kaga ashhurun mine ne? Jam'i ne. Ai ce maka ya alhajju ashhurun ma'lumat. Sannan a can kuma sai ya ce lillazina yuluna min zamin tarabbusu arba'ati ashhur. Sai ya ce wallazina yatawaffawna minkum yazruna azwajan yatarabbasna bi anfusina arba'ata ashhurin. Sannan ya ce faman lam yajid fasiyamu shahraini fasihu fil ardi arba'ata ashhurin. Yayi fa idan salaka la shuhurul hurumu, kaga al ashhur jam'i ne ai. Sai inna iddata shuhuri, ashhur din jam'i ne. Faman lam yajid fa siyamu shahrayn, kaga nan tasniya ne. Wallahi ya isna min al mahid min nisaikum, sai ya ce inir tabtum fa iddatuhunna salasatu ashhur. Saboda haka kenan ash-shahru yana nufin wannan adadin watannin kwara 12 ne a cikin Alkur'ani. To a nan tambayar da ke akwai, sai Allah ya ce maka min ha arba'atun hurumun, ciki akwai guda huɗu masu alfarma. To waɗanne watanni ne masu alfarma ƙwara huɗu? Masu hadisi sun kawo nasu. Bari mu fada cikin Sahihul Bukhari, al-mujalladu thalis, hadisi na 4406. Sun yi bayanin waɗanne watanni ne watanni masu alfarma. Daga ciki sai ce an Abi Bakrata anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, ya ce az-zamanu qad istadara Hay'ati yawma khalaqa samawati wal arda, yace as-sanatu 12 shaharan minha arba'atun hurumun. Suka ce daga cikin watanni a shekara akwai watanni guda huɗu masu alfarma. Sai suka ce thalathatun, uku a cikinsu mutawaliyatun, masu bin juna ne. Shine akwai zulqa'ida, akwai zulhijja, akwai Almuharram. Kaga ai ukun nan sun bi juna, domin daga wata na 11 sai na 12 sai watan ɗaya, su ne masu bin juna. Sai suka ce kuma wa Rajab Mudar, wato akwai Rajab. Shi kuma Rajab kaga baya jere da su waɗannan. Shi Rajab sun ce wata ne na bakwai. Sai suka ce to waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma shine watan 11 da watan 12 da watan ɗaya sai kuma watan bakwai. Ka san abin mamakin? Har suka faɗi watanni masu alfarma ba su faɗi Ramadan ba, wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. To anan ya za ka yi ma tukun ka gane, tunda an ce ƙididdigar wata ne, ƙilga ne, ba sunaye ba ne, ya za ka yi ka gane wane ne na ɗaya a ƙur'ani, wane ne na ɗaya, wane ne na biyu? Saboda abubuwan da ke cikin ayoyin suna da yawa. Kenan wane ne na ɗaya, wane ne na biyu, ƙur'ani ya kamata ya gaya mana ga na ɗayan, ga na biyu, ga na uku, har zuwa na 12 ɗin. Amma kafin mu shiga can, da aka ce min ha arba'atun hurum, akwai watanni masu alfarma. To mu watan da Allah ya gaya mana farko mai daraja, ya ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan da Allah ya saukar da Alqur'ani, dan ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, dare mai albarka, kuma cikin Ramadan yake. Kenan dole wata mai alfarma shine Ramadan. To idan ka kilga daga Ramadan din kawai ka ci gaba da kilgawa, ka ce wata ɗaya, biyu, uku, huɗu, na hudun shine na aikin hajji. Da ka kilga da Ramadan a jere za ka samu tun daga Ramadan zuwa watan aikin hajji watanni ne guda huɗu.
Ramadan, Shawwal, da Zulhajji.
Ramadan, kamar yadda suke sa sunan ko, Ramadan, Shawwal, Zulqaida, Zulhijja, shikenan ya ƙare.